Masu aro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu, wato a Sheikh Malam Allan Abba, ya shigo zauren yaɗa shi na mai zana domin gabatar da wani shiri mai albarka. A karan kwallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauran ba idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata malam ya nemi mana bayani akan kurakuran ma'aurata tun daga tushe. Mun ji da ya fara karanto mana wasu gabbai da idan an bi su lalle dole a samu matsala, kuma an kiyaye su aure zai yi albarka, kuma ba za a samu kai a cikin kuskure ba. Sai lokacin cin mana a wancan shirin, yau gashi malam sake shigowa, insha Allah za mu ɗora akan kallahu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah. Farko, Malam Musa, akwai ta'aziyya. Akwai ta'aziyyar mu ta babban malamin mu da Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa.
Ƙwarai mako a wancan mako.
Dr. Bashir Aliyu.
Haka.
Muna fata Allah ya ji kan hajiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya fi mata.
Ina Allah.
Hakika mun yi rashin uwa, uwa ta gari. An sha jinya, malam kuma ya sha ɗawainiya da kaiwa da komowa. Don haka wannan zuriya gaba ɗaya muna musu ta'aziyya, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya kyauta makwancin ta ya bata aljanna mafi girma.
Ina Allah kan.
Allah ba su haƙuri, ba su dangana.
Ni.
Sannan sai daga baya ma sai nake samun labarin mutumin arziki, mutumin kirki, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa.
Akan kallahu. Kenan akan.
Alhaji Aminu Zakar Hanga.
Allahu akbar. Shi ma lokaci yayi.
Wallahi malam, ka san bawan Allah na akwai ƙoƙari.
Sosai ko akan kallahu.
Kullun ya fito suna da wata gidauniya wadda kullun zai ta magana a fitar a raba a taimaka, kuma ya ta kira ga gwamnati da sauran al'umma a fito ai kaza.
Haka.
Haka abin da ya shawo makabarta ɗin nan, kaje na aje a kai kasa, to shi ma dai gashi ƙasar ta zama masa mai amfani. To muna roƙon Allah ya ji kan shi, gafarta masa, Allah ya dubi zurriyarsa, Allah ya inganta ta, Allah ya bashi aljanna, ayyukan sana alkhairi Allah ya tabbatar masa.
Min Allah.
To idan muka dawo janibin waɗannan kurakurai na ma'aurata wanda yake tun daga tushe ake sakaci, ya zama na cewar an yi wasa da su, a ƙarshe sai kaga cewar an zo an yi aure kuma aure ya zama to digirgire.
Subhanallah.
Ƙarshe babu inda za a je sai ka ji ana cewa ana kutufo, ko an yi saki, ko rai ya ɓaci, ko ni dama fa ban san haka ba ne. To duk waɗannan abubuwan su muke ƙoƙari mu ja hankalin al'umma tun daga kan iyaye da su ma'auratan, domin dole shi aure kaga cikin sharuɗansa dole akwai ma'aurata, dole a samu mai aura da wadda za a aura.
Dole ne.
To ya kamata su waɗannan da za su zo su zauna tare su san irin manufar da za ta zo ta haɗa su.
Gaskiya ne.
Manufar nan ita ce guda ɗaya, manufa ta addini. Addinin shi za a kalla, addini ne ya ce a zo a auren nan. So da haka kada ku ɗauka kawai harka ce ta sharholiya. Shi yasa yau gabar mace takwas da za mu tashi cikin waɗannan kurakurai shine kada a kuskura gina auren nan wato ba a kan matsayi wato na ibada ba. Saboda yanzu 'yan duniya sun shigo shi.
Auren.
Kullum abin da ake magana globalization.
Hakin su kenan.
Ai yanzu harka ce duniya a tafin hannunka.
Wani take an samu ci
Har fa ta kai ta kawo sai kowane kazami sai ya tsoma bakin sa wai akan zamantakewar aure.
Shi zai ba da shawara.
Wai yana da ƙungiya, yana da wane ne. Wato har fa ka san yadda ake gayyatar malamai su zo ko su ba da lakca ko wajen walima da sauransu.
za a daidaita rayuwar auren. Haka.
Malaman da mazan da matan.
Duk ana yi a baya.
Wai yanzu an waye gari sai a ce ai ka san akwai masu dabarun iya zaman aure.
Haka a duniyan nan. Kai, subhanallah.
To shi zai zo ya dinga gaya maka ai a cikin littafin Jofri sigirin gori da su wane ne saboda haka Shi duk a nan ya gano.
Ki yi kaza, ki yi kaza. Duk zai ɗebo lissafinsa.
Wani abu gan shi yahudanci yahudanci, wani shirme shirme, za a ce wai jona jona za a yi wa aure, saboda ai ka san auren ne dan a lallaba ne.
To.
To dole sai ana lallaba shi.
A lallaba can a ɗan gyaggyara kada a samu matsala.
To da an ɗauke shi a matsayin addini, ai magana lallaba shi ta ne addinin ya fitar da ku da inda ina za ku lallaba, ina za ku shiga kan ku tsaye, ina za ku tafi babu wata matsala.
Haka. Gaskiya ne akan Haka.
Shi yasa duk wanda ya bar wannan hadisin babu cuta babu cutarwa, a to sai ya wahala.
In ta yi
Ai la darar wala darar.
Allah.
Namijin nan ba zai cuci matar ba, matar ba ta cuci namiji ba. Dama zama ne zaman amana.
Haka.
Zo mu zaunan nan kuma alhamdulillah, dama an sani saɓani na iya zuwa tsakanin juna. To kuma haƙurin nan Allah ya faɗi falalarsa da albarkarsa. Haƙurin ma cewa yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ba a ce 3, 5, 10 malala za a baka ba, a'a, bighairi hisab. In kai haƙuri a cikin rayuwa, saboda haka kawai Allah watso maka ladan yake.
Billah adadin.
Babu iyaka, Malam Musa, babu iyaka. A gani? To don haka mu ɗauke shi a matsayi na addini, wanda in har ana son kuwa wato mai masa kallo na addini, kaga dole sai malaman addini sun shigo, ba malaman globalization ba.
Gaskiya ne. Haka.
Dole idan muna son mu kalle shi a matsayin addini, mu kalli iyayenmu da suka rene mu.
To.
Su suka haife mu, a gabansu muka taso, mun ga yanda suke mutunta aure da daraja shi, mun ga yanda mahaifiya take wa mahaifi, mun ga yanda mahaifi yake tarairayar mahaifiyar nan da kulawar da yake bata da tsayuwa tsayin daka akan sauke nauyi da haƙƙi.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To wannan shi ya kamata mu dinga dubawa don mu fahimci cewa lalle kada mu tafka kuskure.
Gaskiya ne.
To ɗaukan sa ba matsayin addinin nan ba, to matsala ne. Aure al'amari ne mai girma, kuma yana da hadafi, yana da manufa. Babban manufarsa kamar yadda na ambata mana, da hidimatu dinillahi, wato domin hidimta ma addinin Allah.
Me kina? Shine manufa auren.
Kwarai da gaske, wa khidmatu ummatul islam, da kuma hidima ga al'ummar musulmi. Wannan kuma ita ce ɗariƙon, wato hanya ta ta'affufi, ta kamewa. Wannan zai sa a dinga samun halartattun 'ya'ya, ba 'ya'yan banza a gari ba. Wannan ne zai ba da dama wannan ya san ɗan wancan gidan ne, wannan ma ya san ɗan ƙabilar kaza ne, wannan ya san ɗan dangin kaza ne.
Duk.
Saboda haka ya san yana da manya, ya san yana da masu kula, ya san yana da mai bashi umarni, akwai mai hana shi, akwai mai bashi ya ci, akwai wanda zai bashi tufa, ya bashi ilimi, ya bashi tarbiyya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Haka.
Saboda haka sai da wannan. In ba haka ba sai dai ta kwankwatsar 'ya'yan, dan haka a watsar da su su zamanto gama gari, mugun dan makulli.
A ciki. Haka.
To wanda kuma kaga inda zaka gane, ai ko fam malam aka zo aka baka zaka cike, zaka ga wani wurin an dan yi rami sai a ce single ko married.
Akan kallon. Haka, akwai wannan.
Wai shi goro ne zariyan?
Eh, ko kuma yana da.
Ko dai Allah ya cicciɓa shi, shi ma markaɗansa an gama da shi, ya faɗa daga ciki.
Eh, masha Allah. Allah ya sa.
To ka gani?
Haka.
To wannan yake ganar da cewa a'a, lallai fa al'amarin aure muhimmin abu ne. Ashe yanzu ana son a ganewa da wa za a yi mu'amala. Ka san Ƙwarai kuwa.
Aure ne kuma aure ne. Haka abin yake.
Eh, to don haka kuma daga inda za mu daɗa lura mu gane wato lamarin aure addini ne, ana samun lada a ciki, kuma aka yi masa katobara sai a samu zunubi a cikinsa.
Shi lamarin Subhanallah, subhanallah.
Wanda shi sa itan farko na gaya mana, idan da za mu ɗauke shi a cikin, mu ɗauke shi a addinin, ba wai mu ɗauke shi akan wancan tsarin yawwa na wani al'ada ko morewa ko zamanarwa ba, to za ka ga cewar ai duk abin da za a yi mutum yana taka tsantsan kar ya cutar, saboda mai kar Allah ba shi alhaki.
Eh, akan kallon. Na al'ada ko Haka. Gaskiya ne.
Zai yi ƙoƙarin ya ga ya kyautata, yayi abin da ya dace, saboda me ya samu lada a cikinsa. To haka yake.
Gaskiya ne.
Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sun zo suke ga manzo Allah, ai ga ma abota wadata sun tafi da lada, kullun hannunsa a buɗe, suna ta sadaka, suna kyautatawa, suna kyauta, suna alkhairi.
Haka.
To manzo Allah yake gaggaya musu ai ga wasu abubuwa su ma da za su je sai Allah da zai dinga rubuta musu lada, musamman zikirorin nan na Ubangiji ta ambatar Allah ce za ku samu.
In dai suka aikata. Kenan. Ai kuwa kan.
To daga cikin waɗannan abubuwan da za a samu lada a cikin su, sai manzo Allah ya ce wa fi budu ahadukum sadaqa. Ai mutum ya zakke wa iyalinsa ba, shi ma akwai lada.
Nan ma. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan abin ya sa sai sahabbai suka ce a ya'ati ahaduna shahawatahu wa yakuna lahu ajrun. Yanzu ɗayan mu ya zakke wa sha'awarsa ma ya je ya biya bukatan nan tasa, kuma akwai lada a cikin ya ma'aikin Allah.
Haka.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum, yanzu ba ku gani ba, law wada'aha fi haramin, idan da zai je ya saka wannan al'aurar tasa a cikin haramun, akana alaihi wuzrun, ba shi da alhaki.
Gaskiya ne.
Fa kazalika idza wadaha fil halal, to dan haka idan ya je ya saka cikin halal, kana lahu ajrun, ai yana da lada. Loma loma manzo Allah ya ce in ka ɗauka ka sa a bakin matarka, ka zo kai mata magana mai daɗi, Ka kula ta, ka dan tsokane ta, ka dan kifta mata ido.
Eh, nan ma. Eh.
Ka gani?
Daɗi. Haka akan makalla.
Wannan duk yana daga cikin abubuwan da sadaka, sadaka, sadaka.
Duk za a rubuta.
Kuma da duk zai ɗebi wannan ya tafi wani wurin ya je yayi inda bai halatta ba.
Eh, can ya je wuta.
To zunubi, zunubi, zunubi.
Za ta loda mai.
To daga nan Allah ya har wuta. Allah ya tsare. To ka gani?
Amin. Akan makalla.
To sannan Allah yana gaya mana Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum.
Me yake cewa?
Lallai ku aurar da gwagwaranku. Da aure ba ibada ba ne, kaga ba za a ce aurar da su.
A ce aurar da su.
Sai aurar da su.
Ba su a gari su.
Haka salihan nan naku da kuyanyinku duka.
Kowace a
Saboda haka a ba da su aure.
Gaskiya ne.
Ai musu aure saboda hanya ce ta zaman lafiya. Hanya ce ta mutunta wannan al'ummar.
Gaskiya ne.
Hanya ce ta tsira.
Gaskiya ne.
Hanya ce ta kyautatawa.
Allah ya tabbatar mana da ita.
To don haka mu ji tsoron Allah.
Allah ba mu ikon jinsa.
Abu na gaba, gaba ta tara.
Eh, ce ita ta tara.
Makiyayi yin auren da wato babu ikon rikewa.
Kamar ya kenan kan Allah.
Bai da sana'a.
To.
Bai da yanda zai yi.
Kullun zaman kan titi yake.
Shi din ma sai a hankali, balle kuma a ci da wata.
Ta. Ci da shi ake a gidansu.
Yawwa.
Dai ku akan makalla.
Ba zai iya riƙe kansa ba.
Ta.
Kullum sai dai ratso gidan.
Eh, gani an gama.
Salamu alaikum goggo, abinci na.
Eh, to ka ku ai.
Ko?
Haka akar makalla.
Ko kuma shi na ce ku leƙa ku gani.
Yana nan?
Ya dawo, ce ɗauki kwanansa a nan.
Nika masa.
Ka gani?
Haka akar makalla.
To yanzu fi sabilillahi sai kuma ya zo ya ce zai aure. Ya zai riƙe mata?
Shi ne abin tambaya.
Ko gidi gidi malam sai ka gan shi irin ɗan yan fawan nan da ta shigo.
Eh, nan da yanda ita yake dode ita dogara.
A ce a 30,000.
Ita kaɗai ce gatan, ita ce hanyar samun sa.
To kuma a tsarin ai ina jin ba mai ɗorewa ba ne.
Eh, na.
Ai akwai inda ake ɗan tsaya ko?
Ɗaya biyu ne an gama ta.
To ka gani?
Eh.
To yan saboda Allah sai ya ɗan ji cewar yanzu ya samu aikin yan fawa. Sai ce bari ya je ya kwaso aure.
Ta.
Ba zai iya riƙe ta ba. To gaskiya kar ka yi wa kanka wannan ɗanyen aikin.
Shi ne.
Aikin da kai kanka kai ma bai ishe ka ba. La yasmin wala yughni min ju'in. Babu kiba. Ba kuma zai wadatar daga yunwa ba. To kawai shi dai gashi nan. Shi ma bai kosho balle ba.
Bare ba wani. To,
To saboda Allah kuma ya je ce zai ɗauko aure. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ce ya ma'shar shabab. Ya ku taron samari. Man istata'a minkum alba'ata sai ya ce falyatazawwaj. Duk wanda yake iya mallakar ba'a, yake da sana'a, yake da abin yi, yake da abin da zai riƙe matan nan.
Masha Allah.
To falyatazawwaj. Yayi aure.
In yana da komai.
Ai akwai alkhairi a cikin sa. To in yana da wadata, ya aure.
Gaskiya ne kan To.
Wasu malaman sun tafi akan wannan manista ta aminkumul ba'ata, wanda duk yake da kuwa ƙarfin sauke wannan wato haƙƙi na aure da ibadar aure, to ya je ya aure.
Gaskiya ne akan kallo.
Saboda kada mara lafiya kamar yadda bayani shi ma zai zo a gaba. To dan haka ya aure. Kuma lam yastati, wanda bai samu damar haka ba, bai samu iko ba, kuma gashi yana son auren, amma fa ba shi da ikon da zai riƙe.
Babu iko ba.
To shari'a bata ce je ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Sai aka ce abin da zai yi, fa alaihi bi sawm. A je dinga ɗaukan azumi.
Kawai shi kenan aikin sa.
Eh, ya dinga ɗaukan azumi yau in yayi gobe ya dan sha ruwa.
Ya dan huta.
Dan Litinin, Alhamis ɗin nan, dan tsakiyar watan nan.
Wani mako da yayi.
Eh, dai ya kula.
Haka.
To idan yana yi, fa innahu lahu wija. Wannan sai zama masa garkuwa. Saboda haka ba zai bari har ya tafi ya barna ba. Irin wannan istimna'in da ake yi, a ce mace tana wasa da gabanta ko tana saka wani abu ta yi amfani da shi, ko kuma shi ya tafi can shi ma ya je ya dinga wasu abubuwa ga su nan babu daɗin ji.
Masu kyau.
To irin wannan ya lalatar da al'auran mutum, ya sa cikin wani yanayi mara daɗi, ko da ya zo ya yi auren sai ya ga yana ta samun matsaloli, kuma sannan ya zo ya damu mutane.
Eh, da
Ya lalata ta malam ni addu'a ni kaza, a'a masu magani, kuma gashi nan har ya je ya ɗauko maganin da Kwararsa zai yi.
zai zo ya cutar da shi. Wadai kuwa karma kallon.
To duka irin waɗannan to ya zama wajibi mu kula da su.
Gaskiya ne.
Lallai mu kiyaye yan kankan ba.
To akwai su kenan karma.
Eh, a ƙwarai kuwa, gidi gidi kan rambani. Bayi da shi, bayan da zai yi, ba sana'a, babu aiki, amma kuma dan karambanin tsiya Ya zo ya tazance da 'yar mutane, saboda haka ƙarshe ita kuma soyayya ta zo shikenan ta rufe mata ido.
Dama mai zuciya.
An yi da shi a gidansa, wani baka da aikin nan.
Ka yi haƙuri.
Can ita kuma ta makale ta ce to ai ta ce dole ita To da baka zo ba, da baka yi ta yi ba, ina ta ganka, ina ta kamo?
Ta matsa sai shi. To. Ba za ta gan shi ba a kalmar kallon.
Ina kuka yi zancen aure? Ita kaɗai za ta yi zancen aure ne?
Ina, sai su biyu sun haɗu.
Sai ka ce a wani gari da aka ce su suke cewa wai matan wasu zo su.
Matan da suke kiran mazaja.
Aka ce.
Allah ya
Ban sani ba, da kaga ba dan can ba ne, ni baki kirin nake.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, amin, amin.
Haka.
To gani?
Eh.
To sai ka je daga nan ana to ya za a yi a daura, Allah ya buɗa masa ai.
Au.
Eh.
Ba sana'ar?
Babu.
Tafa.
Kaji mutumin da zai hau bene ya ce wai bare da ka tsalle je Zai yiwu?
Aka ce ya tafi. Ina fa.
Ba shi da fuka-fiki.
Babu ɗaya.
Komai. Shi tsarinsa shine matattakala, ya taka ɗaya, ya taka biyu, ya taka uku.
Gaskiya ne.
To daga nan in guda 40 ne ma za shi.
Zai hau su.
To amma yanzu ya tsalle, kaga ai faɗuwa zai kare.
Faɗuwa zai.
To wannan turin tafi ka mutum. Ka san an yi wani koyan keke da za a cilla mutum bai taba hawa ba.
Fa
Amma na hawa da aka yi ce ka shirya, ka shirya, eh, sai cilla shi, sai ce to tafi ka mutu.
In ka iya ka tsira, ba ka iya ba ko shi kenan.
To wannan duk ganganci ne.
Haka akan
Baka da sana'a, baka da aiki, baka da yanda za ka yi.
To.
Ko kuma ka dogara da wani, ai wani ne zai riƙe man.
Na.
To in ya mutu ba?
Shi wannan wani.
Ah, shikenan auren ya kare.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu tafiya gida za ta yi.
Dole, tunda mai riƙe matar ya tafi.
To kuskure ne, kar ka kuskura. Ke ma in ya zo in ba shi da aikin yi, ba shi da sana'a, wallahi karki. Wallahi kuskure ne tun daga tushe. Allah ya tsare.
Amin ya Allah akar kallahu.
Mun faɗi gaskiya ko?
An faɗi gaskiya daidai gwargwado akar makallahu.
To na 10, Malam Musa.
Eh, akar makallahu, wanne ne na 10?
Shine rusasshen alkawari. Alkawarin da ba mai dorewa ba. Kawai ya zo neman aure. Sai a zauna, sai a tattauna.
Haka.
Ya ce ai ya ɗauki alkawari. Eh, ce ai ni kin san wallahi daga kan kyau ba zan kara miki kishiya ba.
A ita kaɗai ce.
Eh wallahi, ai ke kaɗai zan zauna da ke.
Babu ƙari.
Ni fitin da na ganki ba na ga fa ba duk duniyar nan babu wadda ta yi mun fa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ni wallahi ki sha kurumin ki.
To.
Ba wata mace da za ta sake ɗaukan hankali da.
Haka.
Wai da gaske ne, Malam Musa?
Eh, to ai wannan bayanin anya zai yi kuwa. Kuma ka ga wasu suna ɗauka ba akar makallahu.
Eh, to ai
Wasu an ba ta wannan lissafi shikenan.
Yo, ai yana faɗa shi kenan.
Za ta hau kai ta gani.
Daga kanki babu wata har abada.
Karmakallahu.
To kin ga yanzu sai ya zo neman aure. Sai ce a ita gaskiya fa za ta yi makaranta, yayin da ta gama sakandaren nan za ta ci gaba. A kin ga mai auren nan, ai ni ma zan barki ki ci gaba da karatun ki.
Ba karatu
Ai ni ina, ni in ba ke ba ma mai ilimi ba ce, yaushe ma zan yadda ban aura? Ai kar ki ji komai, ni duk gaba ɗaya ma karatun ma na ɗauki nauyi.
Sosai ko aka.
Ai wannan alkawarin sai an yi aure ya ga ba zai iya ba, sai kuma yaki kuma dama can ma in ba sa'a ba ƙarya yake yi.
Ita yake kan.
Wallahi ba da gaske yake ba.
Ƙwarai kuwa, baya ba da gaske ya fito ba. Haka.
Ta yi karatunta ta gama, yanzu ya zo sai aka yi alkawari, to zan yi fa aiki ko a gidansa. A'a, muna son gaskiyar magana, ilimin nan da ta yi kar ya zama na kawai ta tattare shi tana cikin gida da shi, ya zama na al'umma ta amfana da wannan ilimin.
Gaskiya ne.
To don haka za ta yi aiki. Ce ba komai, ai kar ku ci komai za ta yi.
Za ta yi.
Daga baya sai zo sai ce ya hana Ba zai ba.
Aikin. Haka.
To da can ka san ba za ka bari ba, me yasa ka yi alkawari?
Shi ne akar makallahu.
Ka cika mutum kwa?
Ina fa ya cika mutum akar makallahu. Ai baya sa mutane arziki.
Wanda ya zama rabin mutum.
Gaskiya ne.
To ba alkawari.
To mara ɗau shi ne rabin mutum kenan.
Eh, ko ya zo shi kenan, to karki ji komai, ni fa yanzu kin san da an yi auren nan wani katon kanti zan buɗe miki, zan baki jari, ai za ki dinga zuwa Dubai, ai za ki dinga tafiya Lagos ma kina sari, dama na ga yan kasuwa ma suna kaza da kaza, ai wancan ma sana'ar ta kenan, ai kar ko kuma ita ta kawo masa zancen, to ni fa kaga ina son fa a wannan haba da Allah, manta manta kawai, bar magana bar maganar nan.
An gama kawai. Lokaci kawai ake jira.
Ki bar mun komai ne kawai, ke dai bari dai Allah dai kaddara abin nan.
Ƙwarai kuwa akar makallahu.
Amma fa ƙarya yake, Malam Musa.
A ba da gaske ki ba.
Aure kuwa.
Haka. Allah kiyashe mu.
Ko ka ji ƙarshe na, ni fa duk abin da kike so shi fa za a yi. Ni fa ko mun yi auren nan sai fa abin da kike so fa.
Shikenan. In kin faɗa kamar yankan wuƙa an gama.
Haba, Allah ta Haba haba.
To.
To in ka ɗauka Wa aufu bil ahdi.
In akar makallahu. To.
Allah ya ku cika alƙawari. Don wannan sunansa alƙawari.
Gaskiya ne.
Innal ahda kana mas'ula. Shi fa alƙawari abin tambaya ne, Allah zai tambaya.
Haka.
Me yasa kuka saba?
Wannan alƙawari.
Me yasa ka san ba za ka yi ba ka ce ku kulle yarjejeniya?
Haka. Babu
Shi yasa kuma a nan duk ire-iren waɗannan abubuwan, musamman masu amfani, irin maganar karatu, irin maganar aiki, ko?
Eh, akan Haka.
Kaga ai wannan muhimmin abu ne, bai kamata a ce mace ta zo ta zauna ba ta da ilimi ba, ko ba za ta yi ilimi ba, ko kuma ta yi ilimin, ita kuma tana son ta yi aikin, shi watakila ma kuma yanzu gashi abin ya zamanto wasu ma sai sun ce wai 50-50.
Kwarai kuwa. Gaskiya.
Ta riƙe
Ai, raba daidai a gida?
Eh, wanda ba ko tana aikin ba, wallahi ba haƙƙinta ne ta kula da gidanka ba.
To.
Ba haƙƙinta ne ta sai sabulun da za ta yi wanka da shi ba.
Shi zai sayo.
A haka ne.
Kuɗinsa yana nan, kuɗinta yana nan aje.
Eh, in ta taimaka kuma ta kyauta.
Haka ake.
Mutuniya arziki zai dinga sa mata albarka.
Kwarai kuwa kan.
Iyayenta su sa mata albarka, sarkanta sa mata albarka.
Kowa.
Kai yar arziki ce wannan.
Gaskiya.
Ko?
Haka ne.
To kaga babu laifi idan ta zo ta yi. Yawwa, amma ya san an yi wannan yarjejeniyar, to ku kira lauya ya rubuta muku.
Au. Kan kula har sai wani ya shigo.
A ƙwarai kuwa, a sosai ma, to in mu ba zai shigo ba.
Eh, akan kallah.
Da waliyinta, da wakilinsa, ko iyayensa, ko danginsa, su zauna a tabbatar da akwai shaida.
Haka. Duka. To.
Akwai shaida.
Da za a rubuta.
Ku rubuta.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar ya zo da wasa. Shi yasa duk sanda za a auren ake ci a duba yan dattijai.
Kwarai kuwa.
Shi ma a duba ɗan dattijai.
Abin da ake buƙata kenan.
Saboda idan kuka kulla waɗannan su fa a ɓata musu suna, wallahi dattijo baya son wannan. Shi fa mutuncinsa fa, gara kuɗinsa ya zube da mutuncinsa ya zube.
Wallahi haka suke aka.
Yanzu babansa ne ya zo ake wannan maganar, ko kanin babansa ko wan babansa, wallahi bai isa ta da wani alƙawarin ba. Sai ce za ka mai da mu mutanen banza ne mu?
Abin da zai Zai yiwu ba.
Ka isa. Haka idan da iyayenta dattijai ne aka kulla irin wannan, wallahi iyayen ne za su ce ke mu za ki mai da mutanen wofi, ni za ki zubar da daraja ko mutunci.
Haka. Kwarai kuwa, abin da zai
To ba zai taɓa yadda da irin wannan ba. Shi yasa wallahi Malam Musa, in dai ka tashi karawa, to duba gidan manya.
Eh, akan kallah. Haka.
Duk da dai an yi sa'a ya dama gidan manyan ne ko?
Gidan manyan ne, akan kallah, Allah ya saka da alkai.
To wallahi a duba gidan dattijai.
Haka. Akan kallah.
Masu kyakkyawar magana, magana ɗaya.
Su ake buƙata.
Duk da sun zo su ne a haso kuskure ba ana cewa kyan dattijo magana biyu.
Ba ɗaya ba.
Wai gaji.
Ina.
Wai jiya suka yi wai idan ya kuskure ai zai iya gyarawa.
Au kuma.
Eh, to amma fa yawanci kuma abun ba haka yake ba. Amma gaskiya ne idan ya kuskure din a zo a gyara.
Babu laifi.
Ai abu ne mai kyau. To amma maganar ita ce shi fa dattijo dama ƙoƙari yake maganarsa ta zama ta cikakkiyar magana.
Akan
Ai ba zai saki wadda take ba ta da amfani. Kuma wai daga baya sai kuma ya zo ya gyara, wai ya ce wai zai gyara. A'a. Saboda haka wallahi duk gyaran da yake so ya aure, ya duba manya yar manya, ya duba yan dattijai.
Shi ake Haka akan.
To mu sani babban kuskure shine manzo Allah ya gaya mana ayatul munafiq thalathun.
Akan. To.
Ayoyin munafiki fa guda uku ne.
To wanne da wanne?
Idza haddatha kadhaba.
Haka.
In ya zance sai shaka ƙarya, Malam Musa.
A a a a.
Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba.
Haka. Baya cikawa.
Wa idza tumina khana, haka idan ya aka amince masa sai zo da ha'inci.
Sai ya yanke ciki.
Muttafaqun alaihi, wannan hadisin ba Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
Haka akan.
To ya za a yi ka zo ka dinga gina harkarka akan kai da wannan da zaka zo ka aura, sai ka zo ka dinga mata karece karece, sai mata alƙawari ba za ka cika ba.
Bai dace Babu ɗaya bai kamata ba kan kallo.
A gani? Sai su je su kama gidan da ya fi ƙarfin su. Nan zaki zauna kwana biyu shikenan.
Am am.
Ah, to sai ka ji mai gida yana cewa yau ni fa aro na bashi.
An ba gidan? Aka Ɗan wata ɗaya.
To me kai ka? Nemi daidai kai da kai mana.
Shike.
Saboda haka sai ka zauna shikenan a zauna lafiya.
Eh.
To amma mu daina cutar da kanmu.
To.
Wallahi kullun na faɗa maka idan mutum ya ɗauki sauƙi Allah zai sauƙaƙa masa. Rayuwar za ta inganta.
Gaskiya.
Idan ka ɗauka da zafi ka tsananta wa kanka, to sai lamarin ya zo maka cikin tsanani kuma ka wahala a ƙarshe, kuma ka zo dole sai ka yi wannan da na sanin da shi muke ƙoƙarin kada a yi kuskuren da za a zo ana wallahi da na sani.
Shi ma zai.
To da ba haka aka yi ba. To ai kama kara.
A tuntun akar kallo.
Shi yasa suka ce kiyace shafi da haka
Eh. Ƙwarai ko da na sani ba.
To mu ji tsoron Allah.
Allah ba mu ikon jin tsoron Allah.
Mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye.
Allah ba mu ikon.
Da wannan za mu samu nasarar rayuwa.
Insha Allah.
Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah kan kallo. Nan za mu dakata saboda lokaci akan kallo. Sai Allah ya kama shi na gaba. Insha Allah malamin namu zai sake shigowa a cikin shirin namu na ma'aitar kairi. A madadin babban malamin namu wato a Sheikh Malam Aldan Abba, Fatima Allah ya kai malam gida lafiya, sai abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf daga can Kaduna, ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar da kita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.